Jama'a, assalamu alaikum masu kallo, sunana Aliyu Muhammad kamar yadda aka saba. Gani tare da ɗan Yalan Tula, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, wanda a jiya ne ya fafata dambe da shi da Bahagon Mai Takwasara, damben naira 200,000. To ga mu tare da ɗan Yalo a cikin wannan zaure namu, zauren mazajen fama. Masu kallo, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in na tattaunawa da ɗan Yalo da irin nasarar da Allah ya bashi a wannan dambe tsakaninsu da Bahagon Mai Takwasara, za mu miƙa saƙo na masoyi na ɗan Yalo, ko in ce masoyi gaba ɗaya na ɓangaren Jamus da mu 'yan jarida baki ɗaya. Wannan ko ba wani ba ne, shine Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada. Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada ya saba aikowa jamawa saƙo ga duk namiji wanda ya abin bajinta, ya burge, ya ceto su a kunya. Alhaji Aliyu Mai Zinare yakan aiko masa saƙo na kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. To a wannan lokacin ma Alhaji Aliyu Mai Zinare bai ƙasa a gwiwa ba, ɗan Yalan Tula, ganin bajintar da kai jiya na share musu hawaye, ya aiko maka saƙo na naira kuɗi na gugan kuɗi, wuri na gugan wuri, naira 40,000. Alhaji Aliyu Mai Zinare damun ya saba ina aiko da wannan saƙo ɗaya bayan ɗaya ga kowanne ɗan wasa na arewa wanda ya yi bajinta tun daga kan ƙanana har zuwa manya irin ku.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Alhaji Aliyu Mai Zinare bai kasa a gwiwa ba, ya aiko maka da naira 40,000 nasarar da Allah ya baka jiya na buge Bahagon Mai Takwasara a damben da kuka fafata na naira 200,000. Me zaka ce wa Alhaji Aliyu Mai Zinare?
Gaskiya abin da zan ce wa mai gida an Alhaji Ali Mai Zinari, godiya nake, Allah ya saka da alkhairi.
Ɗan ga murya kuma ka kalli kyamara.
Na gode, na gode, Allah ya saka.
Sai dai kamar masu kallo ba sa jinka sosai.
Ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Alhaji Ali Mai Zinari, Allah ya mayar da alkhairi, na gode.
Alhaji Aliyu Mai Zinare, ga saƙonka da kace a bawa ɗan Yalo naira 40,000 da kace a bawa ɗan Yalon Tula na nasarar da Allah ya bashi na buge Bahagon Mai Takwasara. Eh, ɗan Yalan Tula, gashi ka ɗaga duniya ta gani.
Na gode. Masha.
To
Na gode mai gida, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya mayar da alkhairi.
kamar yadda aka saba ga masu kallon wannan tashoshi namu da kuma masoya, kamar yadda muke gaya muku, ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko wa ɗan wasa saƙo, ɗan dambe ko makaɗi ko ɗan kallo, kuma wane ne kuke so aiko, kuke aiko da saƙo ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Duk wanda ku aiko da saƙo, saƙo yana isassa insha Allah rabbi, kuma ƙofa buɗe take. Za ku ga lambobin wayar mu a jikin sikirin ɗinku na wayoyin hannunku. Alhaji Ali Mai Zinare, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara dukiya albarka, Allah ya sa a rabu da tsofaffi lafiya. Ɗaya Tula, ka samu nasara jiya na buge Bahagon Mai Takwasara.
Haka ne wannan.
Amma na ji makaɗi da ya ɗauko ka da farko, ka kalli kyamara saboda duniya ta san cewa da ɗan Yalan Tula nake magana. Lokacin da makaɗi ya ɗauko ka, lokacin da ku fafata dangon mai Bahagon Mai Takwasara, an ga Bahagon Mai Takwasara ya taho yana haka, yana haka, yana haka. Wai da makaɗi ya ɗauko ka sai aka ka taho ba ƙarfi a jikinka, ba ƙarfi a jikinka kwata-kwata. Wai da farko ka razana ne?
A gaskiya ni gaskiya wannan damben Allah mun gode wa Allah da Allah ya ba mu sa'a ga wannan damben, amma ni wannan damben ba zan ce gaskiya gabana ko kaɗan, wallahi ban jin gabana na razana game da damben.
Amma ɗan Yalan Tula, ai matsalar mutane suna cewa wai kamar da farko babu ƙarfi, babu ƙarfi a jikinka kwata-kwata, babu kuzari.
A wallahi Allah. Wallahi duk wanda ya sani ya san haka nake. Haka nake ne, ba kuzari ba ne ba jikina, wallahi lafiya lau nake wallahi a lokacin. Dan ina nan da confidence ina wallahi insha Allah ina sa ran Allah yadda zan buge kuma Allah ya cika mun.
Ka san Bahagon Mai Takwasara ba kan wallasa ba ne. Ba kai kanka lokacin da muka tattauna da kai a farko kafin a fara wannan wasa ka ce namiji ne.
Haka ne. Namiji ne ba haka ne, namiji ne wannan.
Ka ce namiji ne. Kuma an ga ya ta kwaso duka ba ka tsayawa. Ya ta kwaso duka ba ka tsayawa a ɗan Yalan Tula. Amma sai aka kuma kai Allah ya baka nasara kai duka ɗaya.
Haka ne wannan.
Sai aka ya tuntsire. Wai daman a zuciyarka, a jikinka kana jin cewa zaka buge Bahagon Mai Takwasara, ko kuma dai kawai ta bakin naku ne 'yan dambe zuwan ta ne?
A'a. Wallahi abu da abin da kai da confidence ɗinka kana sa ran insha Allahu za ka yi winning game da abin ai shine za ka ga Allah ya amsa ma addu'anka haka zo ka yi winning ɗin. Amma ko abu ne a ce abu ka yi abu ba ka da confidence kan abun za ka yi winning. Ai Ko da Allah ka za ka yi nasara, kana iya ganin abin ya baka wahala tukunna. Amma ni wallahi Aliya, ko da na shiga fili a jiya, wallahi insha Allah, insha Allah ina sa ran ɗaya cikin mu sai ya faɗi.
Dama ko kai ko shi kai tunani.
Wallahi na san insha Allah, insha Allah jiyan nan ko ni ko shi, in Allah ya yarda wani sai ya faɗi.
Bahagon Mai Takwasara abokin damben ka ne.
Haka ne wannan Ali.
Kuma kun yi dambe kamar yadda ka faɗa, kamar shi ma yadda ya faɗa. Kun yi dambe ɗaya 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 kusan har guda shida.
Wannan ina ga shine na shida.
Wannan shine shida, guda biyar kenan, wannan na shida ko?
Eh.
Damben ku da shi ya ce kun yi dambe a diye ya buge ka. Ba a ba da kisa ba ne ko an ba da ne? Shi dai ya lissafa wannan a cikin kisa. Amma daga baya ya zo ya ce ai ba a ba da kisan ba.
Ok, shi bai kan shi ma kenan ya faɗi ba a ba da ba.
Eh. To yanzu kai da Bahagon Mai Takwasara za mu ce nawa da nawa kuke kenan?
To ka gani ai ban da ta cewa ai. Ali, to ai kai yanzu aka ba kanka amsa ma Ali.
Eh.
Tunda ka ce shi ya faɗi ya ce ya buge ni a daidai ba a ba da kisa ba.
Eh. Eh.
Kaga bi ma'ana ba a zagaya ba kenan.
Eh.
Sai kuma sai jiya Allah ya bani sa'a kan shi, ni ban taɓa buge shi
To amma me yasa da ya buge ka me yasa ba a zagaya ba? Ya buge kan da gaske?
Ai ba wai damba muke da shi, muna cikin damba da shi ne ɗan Liti, ciyaman ɗan Liti ya zo za a yi damban me ake ma lokacin karrama professional Kawoji.
Eh. Eh.
Ajan da Ali Zuma yawa professional Professor Kawoji.
Farfesa Kawoji.
In damba sun zuba shine damban 200,000 ne, ina ga damban 200,000 ne muka yi da shi. Ana cikin damban, ana cikin damban. Mun sa muna cikin damban mun yi turmin farko, ɗan Liti ya sa kafan shi kenan aka tsakiyar mu zai raba.
Eh, zai araba.
Ɗan Liti ya ture ni, shi ɗan Liti ne ma cikin ɗan Liti ne ma ya sa na faɗi wani lokacin.
Eh.
Ɗan Liti inda ka gan dai kisa ne ɗan Liti. Sai dai ka san gidan damben ɗan Liti kisa, in dai kisa ne, kisa ne dai dambe wanda za ta kawo gardama a Kano ai ba a wannan.
Haka ne.
Kaga ko inda kisa ne ai ɗan Liti zai ba da kisa.
Haka.
Ɗan Liti ya ce ba kisa ba ne ba.
Misali ɗan Yalan Tula.
Ko da aka da duba bidiyo aka ga eh wannan ba kisa ba ne.
Aka ga akwai tura a ciki.
To shi sa ba a ba da kisa ba na
Ɗan Yalan Tula, jiya kamar yadda Allah ya baka nasara akan Bahagon Mai Takwasara. Kuma kamar yadda mutane suke ganin cewa kamar akwai ɗan shakka-shakka a jikinka na Bahagon Mai Takwasara. Ya kake kallo idan da ta ƙara haɗa ku? Akwai kana ganin za ka ƙara masa ko kuma dai?
A dambe alfarmar manzon Allah ina sa rai insha Allahu zan buge shi. Ai dan ba haka take. Ina sa rai in Allah ya so ya yarda zan buge, an ƙara buge shi in da aka haɗa.
Amma ɗan Yalan Tula, banda Bahagon Mai Takwasara, wa kake shakka a Gurmaɗa wanda baka son da mata haɗa ka da shi?
Eh. Wallahi in da abokin dambe na ne kai Ali. Na san yau in ka buge ni, ka buge ni, ka buge ni in Allah ya yarda wataran sai dai dambe a yi. Wataran Allah ya so ya yarda ni ma zan buge ka. Wallahi Ali babu wanda zan ce ni wai ga dambe abokin dambe na ne kai muna dambe da kai in ce ina wai jin tsoron mai dambe da kai ko wani abu. Tunda faɗuwa ce, rauni ake gudu ga dambe ne.
Ba faɗuwa ba, a faɗuwa an ci faɗuwa na ɗan dambe ko?
Ba wai faɗuwa ba. In dai faɗuwa ne wayanda suka fi mu wanda suka yi damben da mu kwatan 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 shi ba su yi ba sun faɗi. Rauni ake gudu ga dambe ko ba haka ba ne.
Haka ne. Eh, wannan dambe da kuka taka da Bahagon Mai Takwasara akan batun da muke tattaunawa. A lokacin da ka shigo tsakiyar fili, mutane ɓangaren Gurmaɗa suna cewa gawa ce gawa ce.
Eh.
Ɓangaren ku dama wasu suna cewa gawa ce gawa ce.
Eh.
To amma a lokacin da supporters suke wannan ife-ifen, ya kuke ji a jikinku? Wani irin ƙwarin gwiwa ko kuma karayar zuciya kuke ji a jikinku?
A ni wallahi Allah so ke cewa
A daidai lokacin da supporters suke ce muku wani ka san wani in ya suka shigo zaka ji na gawa ce gawa ce kaza kaza kaza.
eh.
Kuna jin wannan abu yana ƙara karya muku gwiwa ko kuma yana ƙara sa ku ƙwarin gwiwa?
Wallahi Allah ne Ali ko kawo su ban yi. Wallahi Allah ne suna wannan abun supporter na wannan abun. To in za ka biyo supporter ai za kai ba ma ɗan wasa ba ne ba ma kai kenan. Ka tsaya kana biyo supporter ku tsaya sa'in sa da wani supporter ko wani supporter ya ma abin da zai ɓata ma rai.
Wasu suna cewa yawancin dambenka idan aka fara baka rabuwa, abin yana kaiwa ga faɗa.
Eh.
Ya me ya faru jiya aka ga ka nutsu a dambe?
Abun yana kaiwa ga faɗa kamar
Eh, a raba ka a raba ka ƙi rabuwa ba.
ƙi rabuwa.
Eh, me yake kawo haka?
Ali na ba ma ni ba na damben faɗa ni duk wanda ya sani. In dai a kamar a nan gidan Maraba da mutum ɗaya muka taɓa wani dambe wanda ma hayaniya ya zo ya shiga tsakanin mu da shi. Garkuwan Dutse.
Eh.
Na buge ka ka ce ba kisa ba ne ba ka zo kana zagi na.
Eh.
Shi ne muka ɗan samu ɗan matsala da shi. Amma matsalar ma na iya cikin fili ne ana fitowa waje.
Sa'insa.
Kowa ya gaisa, muka gaisa. Ya cikin fili ne muka ɗan samu wannan da shi.
Yanzu waye next target ɗinka?
Duk wanda Allah, duk wanda
A dole akwai wanda kake ji a zuciyarka kana son Allah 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 ta haɗa ka da shi.
Gaskiya ne wannan.
Dole dan kowane ɗan dambe yana da wannan inda zai faɗa.
Yan dambe ai suna nan da yawa wanda ni na san.
Bara mu fara da ɓangaren Gurmaɗa. Waye next, waye target ɗinka na gaba?
Target ɗina na gaba? Ali, ai na cewa na ma kenan, sauran ma kamar tsoron su nake ji ma kenan.
A'a, wanda kila damun shi kake so ko dai misali ko ya buge ka baka rama ba, ko kuma ya buge wani abokinka bai rama ba, ko kuma a damban kun yi damba ya kware ka sosai wanda kana burin ta haɗa ku, wane ne? Bara mu fara da ɓangaren Gurmaɗa.
Ni da dambe ni to wallahi ta maganan dai da na gaya ma ni ka ga kita ne wani. Ni ta maganan nan dai da na gaya ma ni Ali ko da wa ko da barin Ali, duk wanda Allah ya zami mu zami damba da shi. Allah ya sa da shi zamu yi damba, ni kowaye Allah ya ba mu sa'a.
To bara mu je ɓangaren kudu. Kudu fa?
Kudu ma ni Ali, to kudu Ali gurma da ma ka tambaye na wannan maganan balle kudu yan damba, kudu ya ba su da yan damba sosai ma
Ba su da yan dambe. Ka kuda su ji, ka kuda su ji, ka kuda fa kun ji dan yalan tula ya ji ba ku da yan dambe.
Wallahi Allah to Ali to kudu. Wallahi Allah ba su da yan damba sosai. To su waye yan damben a kudu?
Dan yalo, a wannan dambe misali kana da dambe sati mai zai ci dai kan mu bawa yan kallo sata amsa. Kana da dambe a wannan gidan dambe, shi ma dai damben kuɗi ne.
Haka ne.
Kila kai ka san waye, ni ma na san waye. Ya kake ji da wannan ƙwarin gwiwa a wannan damben da zaka fafata kafin mu zo tattauna da kai akan wannan batun damben?
Insha Allah muna fatan nasara in Allah ya so ya Insha Allah.
Ka da ƙwarin gwiwa? Kai ba hago ne, akwai badami a dambe. Wa ka fi jin daɗin dambe da shi, ba hago ko badami?
Gaskiya ni kowanne ina iya bakin ƙoƙari na.
Ka san akwai ɗan yalan tula wanda zaka ga bai iya hagu ba, zaka ga bai iya damben hagu ba. Akwai kuma zaka ga wani badami ne bai jin daɗin dambe da hagu, akwai kuma wani hago ne bai jin daɗin dambe da dama. Ko kai ɗan yalan tula, kai wanne ne baka jin daɗin dambe da shi, hagun ko kuma daman ce baka jin daɗin dambe da ita?
Gaskiya ni dambe, gaskiya duk wanda ta zo min ni ba wanda ba na jin daɗin dambe da shi. Sai dai idan ba ta magana nan da ake cewa ko wanda dole duk yanda kake jin daɗin dambe da dama, akwai daman da za ka ga wannan ba wani ba ne ba, amma yana ɗan rikita ka ko wani abu wanda duk irin sa irin sa akwai. Amma ni ba wanda wallahi ban jin
Amma kai akwai wanda yake rikita ka?
Wallahi ni insha Allah ban kawo wannan to waye ni wallahi da.
Masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, ɗan yalan tula kenan muke tattaunawa da shi a damben da Allah ya bashi nasara jiya da Bahagon Mai Takwasara, dan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. To amma sai dai ba mu ga Bahagon Mai Takwasara ba zuwa yanzu. Ya ƙara wandansa iska ne ko kuma dai yana nan? An ce wada in ya nemi fansa ba za ka bashi ba.
Wallahi ni yanayin fansa zan bashi wallahi. Dan ba ne ai. Yanayin fansa wallahi zan bashi.
Ko yanzu ya zo neman fansa za ka bashi?
Insha Allah.
Ɗan yalan tula, kamar masu gidajen da suke aiko muku da sako na alkhairi, irin su Alhaji Ali Mai Zinare din da sauran dai wanda suke aiko da sako, kowa daidai karfinsa.
Gaskiya ne.
Wani sako za ka miƙa musu?
Allah ni yau ce. To kowa ina kowa godiya, ina kowa fatan alkhairi. Ci gaba da taya mu da addu'a, ko ba haka ba ne ba, dan baka san dambe bai yi mun kai kaɗai. Sai an dafa ma, ko ba haka ba ne ba. Ci gaba da taya mu da addu'a. Allah ya saka kowa.
Masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, muna godiya da irin wannan saƙonni da kuke aikowa a bawa 'yan dambe, kuma muna jin daɗin bibiyanmu da kuke a kowane lokaci. Ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda ke bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, ɗan kallo ne ko mai gidan dambe ko ma ɗan damben. Wannan shiri bai bar kowa ba. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.